أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة 30 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1419, wanda ya daidai da 23 ga watan Julai 1998. A jiya muka kammala karatun littafin Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na Sheikhul Muhaddis Al-Allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani hafizahullahu. A yau kuma insha Allahu ta'ala gashi za mu fara karatun wannan littafi nashi mai suna Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha, wato siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga kabbara harama zuwa sallama kamar kana ganin sallar ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muhammad Nasiruddin Al-Albani dai yana nan da ran shi, kuma an haife shi hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1333, wanda ya daidai da 1914. Idan ka lissafa yau za ka samu shekarun shi 84 in an lissafa a gwargwadon kwanan wata na ainihin wato kalandar Turawa. A gwargwadon hijiriya kuma za ka samu yau shekarun shi 86. Kuma Muhammad Nasiruddin Al-Albani bature ne na tsakiyar ƙasar Turai, wato yana ƙasar Albania, kuma haifaffen garin Ashkudurra ne, wanda yake wannan gari da shine Asima, shine cibiyar mulki na ƙasar Albania, kafin a zo a canza yanzu cibiyar mulkin ƙasar Albania ta koma Tirana. To an haife shi a wannan gari ne na Ashkudurra a wannan shekara wadda ainihin muka faɗi. Kuma kamar yadda na faɗi, ƙasar su ƙasar Albania tana ainihin tsakiyar Turai ne. Ma'ana Muhammad Nasiruddin Al-Albani bature ne na ainihin tsakiyar Turai, kamar yadda Imam Al-Bukhari yake bature ne na gabashin Turai, kamar yadda mai Muktasar yake bature ne na yammacin Turai, hakanan mai Risala, hakanan mai Ahalari, waɗannan dukkanin su turawa ne na yammacin ƙasar Turai. To shi kuma Albani baturen ƙasar ainihin Turai ne, domin ba lazimi ne bature ya zama ƙasar Turai turanci ba. Ƙasar Albaniya ba turanci ake ba. Muhammad Nasiruddin Albani garin su ba turanci suke ba. Shi yasa da yake an baro da shi ƙasar tun yana ɗan ƙarami ba ma ya jin turancin a yanzu haka da yake, domin ya girma a ƙasar Sham ne, ƙasar Syria, ƙasar Damascus, wato larabci ya tashi da shi a harshen shi. Kuma wannan littafi da zamu karanta, zamu karanta daga wannan sabon bugu ne na ita Sifatu Sala, wadda take taba'atun jadidatun munaqqahatun wa mazida, wadda Maktabatul Ma'arif lin nashri wat tawzi' li sahibiha Sa'ad ibn Abdurrahman Ar-Rashid Ar-Riyad, wadda aka buga ta a ainihin birnin Riyadh, cibiyar mulki na ƙasar Saudi Arabia. To a daga cikin wannan ainihin sabon bugu za mu ainihin rinka karatu, domin wannan sabon bugu na ɗauke da ƙare-ƙare wanda shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya yi da kuma gyare-gyare dangane da kurakuran da inji ya harba su a waɗancan tsofaffin bugu. Amma karatun da za mu fara na wannan littafi, za mu fara ne daga shimfiɗar farko ta wannan littafin. Sauran ainihin shimfiɗu da yawa daga baya da za a buga littafin, to wannan kuma za ka iya zuwa ka karanta. Amma asalin dai littafin to shine Bismillahir Rahmanir Rahim, Muqaddimatul Kitabil Ula, shimfiɗar farko ta wannan littafi. الشيخ المحدث أبو عبد الرحمن محمد ناصر الدين الألباني المحدث النهرير يتي: الحمد لله الذي فرض الصلاة على عباده. Godiya ta tabbata ga Allah da ya farlanta wa bayin shi sallah, wa amarahum bi iqamatiha, kuma ya umarce su da tsayar da ita sallah din, wa husna ada'iha, da kuma ainihin kyautata ta wajen aikata ita sallah din. Mala yace wa allaka najaha wal falaha bil khushu'i fiha. Allah madaukakin sarki ya sanya cin nasara da dacewa ta hanyar yin tsoron Allah da natsuwa a cikin sallah. Kaga waɗannan ayoyi ne na Alqur'ani malam ke ishara gare su. Qad aflaha almu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'una. Muminan da suke natsuwa da tsoron Allah a cikin sallah to sun samu rabo. Wa ja'alaha, sannan Allah ya sanya ita sallah furqanan bainal imani wal kufri, ita ce mai bambance tsakanin imani da kafirci. Kaga wannan wani hadisi ne na Annabi ya markaɗe shi ya kawo shi da ma'ana. Wa nahiyatan anil fahsha'i wal munkari, sannan Allah ya sanya sallah ta zama mai hani daga munanan ayyuka da kuma ainihin munanan zantuttuka. Kaga wannan ma wata aya ce ta Alqur'ani ya markaɗa ma'anarta.
Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin al-mukhatab bi qawlihi ta'ala, ira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu Muhammadu wanda Allah ya yi magana da shi, da yake ce da shi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da alqur'ani ne domin ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Wannan aya ta zo a cikin suratul Nahl aya ta 45. Faqama sallallahu alaihi wa sallama bi hadhihi alwazifati haqqal qiyam. Sai manzon Allah ya tsayi domin yin wannan aiki matuƙar tsayuwa, ma'ana manzon Allah ya tsayu wajen bayyana ainihin alqur'ani. Wa kanat as-salatu min a'zami ma bayyanahu lin-nasi qawlan wa fi'lan. To sallah ta kasance daga cikin abubuwa mafi girma da annabi ya tsaya bayyana wa mutane ita wajen bayani da baka da kuma aikatawa a aikace. Hatta innahu salla marratan alal minbar, har ma wani lokaci manzon Allah ya taɓa yin sallah akan minbari, ya qumu alaihi, ya tsaya akan minbari, yayi fatiha, yayi sura, wa yarka'u, yayi ruku'u. Thumma qala lahum, da ya idar da sallar sai ya ce da sahabbai, inna ma sana'atu hadha lita'tammu bi, ni manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na yi koyi, na yi wannan sallah akan mimbari ne don ku yi koyi da ni. Ina ma'anar haka? Ma'ana liman ya hau kan mimbari, wannan matakalan mimbari dai dama abin da sunna ta ce guda uku, duk mimbarin ya wuce matakala uku to ya zama laifi. Matakalan mimbari guda uku, to liman ya hau matakalar farko ya ainihin wuce, ya yi fatiha, ya yi sura, ya yi ruku'u, ya ɗago daga ruku'u, yayin da zai sujuda sai ya dawo da baya da baya sai sujuda a ƙasa. Annabi yake magana da limaman duniya gaba ɗaya, ya ce ya ku limamai, na yi haka ne don ku koyi da ni, walita'allamu salati, ku kuma sauran jama'a don ku koyi sallata. Wato na hau tudu ne dan kowa ya hange ni ya yi koyi da sallata, ya ga sallata ɗai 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 ɗai, ku kuma limamai ku koyi da ni. Shi yasa ko gobe juma'a liman sai ya hau kan mimbari, ranar idi ce ya hau kan mimbari, ma'ana ba wai kullum ba, amma wani lokaci liman ya hau haka za a bi shi sallah. Tun daga shi sahabban da suka ruwaito wannan hadisi da manzon Allah ya zo ya ɗare kan mimbari, ba su je sun kai jakan magori ba sai suka bi. To abin da ake so kenan, liman ya zo yanzu sai kawai a tada ya kama, sai a ga ya haye matakala step na farko na mimbari, ayi fatiha, ayi sura, duk ayi. To annabi ya ce yayi haka ne don ayi koyi da shi kuma a koyi yadda sallar shi take. Fa salawatullahi wa salamuhu alaihi. Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi, gashi ya takhrijin shi a ƙasa, ya ce wa sayati fil qiyami bi tamamihi. Wannan hadisi zai zo a cikin wannan littafi cikakke a cikin babin tsayawa a sallah, zai kawo shi cikakke, nan ya kawo shi a taƙaice ne. Wa aujaba alaina al-iktida'a bihi fiha, kuma manzon Allah ya wajabta mana, ya tirsasa mu, ya tilasta mu, ya ce lallai dole mu koyi da shi a cikin sallah, yadda muka ga yayi to lallai ne mu yi haka. Faqala, manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Ma'ana a cikin ilimi duk sa'an da Allah ya ce ku yi kaza, duk sa'an da manzo Allah ya ce ku yi kaza, dole ku yi wannan abu, sai dai in ya kasance an samu wani dalili da ya sassauta hukunci. Amma in ba a samu wani abu da ya sassauta hukunci ba, dole ne sai kun aikata wannan. Sai dai in umarni ne ya zo bayan hani, to wannan ba lallai ku yi ba, kamar da Allah madaukakin sarki ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati, in an kira sallah, in an kira sallar juma'a, to fas'au ila zikrillah, ku kintsa ku tafi wurin sallah. To kaga sai Allah ya ce wa zarul bai'a, ku bar ciniki, kaga a nan an hana ciniki. To da kuma ƙarshe sai kuma Allah ya dawo ya ce wa idza qudiyatis salatu, idan aka fa idza qudiyatis salatu, in aka gama sallah, fantashiru fil ardi, ku shiga bayan ƙasa, wabtaghu min fadlillahi, ku je ku nemi falal Allah. Kasuwanci ne, ofis zaka koma, ina zaka je? Kaga yanzu nan umarni ne da Allah ya ce wabtaghu min fadlillahi. To wannan umarnin baya hukunta wajabci. Limaza? Li annahu jaa ba'da nahyi, saboda ya zo bayan wani abu da aka hana ni. A da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su daina zuwa makabarta, daga baya sai da ya ce da na hana ku ziyarar makabarta, amma yanzu ku je ku ziyarci makabarta, domin ziyarar makabarta na sa ku tuna lahira, kuma mamaci zai amfana tunda za ku yi mai addu'a. To kaga wannan umarni ne ya zo a bayan hani, to ba dole ba ne. Duk sa'an da aka hana ka kaza, daga baya sai aka da aka ce kai, to ba lalle ne kai ba. Wannan ana magana a shari'ar musulunci. To amma an ba a sami irin waɗannan abubuwan da za su yi wa umarnin Allah ko na annabi da baibayi ba, to duk inda Allah ya ce a yi to dole a yi, duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi to dole a yi. To malam ya ce manzon Allah ya wajabta mana mu yi koyi da shi a cikin sallah, tunda ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi.
Wannan hadisi Bukhari da Muslim da Ahmad su ne suka ruwaito shi. Wa huwa mukharrajun fi Irwa'il Ghalil. Ash-Shaykh Al-Albani ya ce wannan hadisi yana nan, na fitar da shi a cikin littafi na mai suna Irwa'ul Ghalili tahta al-hadisi, a ƙarshen hadisi na as-salis ashara wal mi'ataini, hadisi na ainihin wato 213. Wannan littafi Irwa'ul Ghalil, wani malami ne ɗan ƙasar Najd ta Saudi Arabia ya rubuta littafi, Ibn Zawyan ya rubuta littafin fiqh mujalladi biyu haka, sai rinka yana kawo hadisai yana hujja da su dangane da matsalolin fiqh. To ba malamin hadisi ba ne, don haka ya rinka kawo abubuwan ga sunan. To shine manyan malamai su Allamatul Jazira Abdulaziz bin Baz da su a Sheikh Subai mai littafin As-Sunna wa Makanatuha, manyan malamai suka haɗu suka yi taro cewa ya kamata wannan littafi a samu wani malamin hadisi ya zauna ya yi aiki a kan shi. To a wannan lokaci aka ga cewa a duniyar musulunci babu kama Muhammad Nasiruddin Al-Albani, aka nemi da wannan aiki, shine ya zauna ya wannan aiki a cikin shekara ɗaya. An zo aikin hajji aka bashi wannan aiki, hajji ta baɗi kuma sai zo da wannan littafi a cikin mujalladi 9 duk da fihirarsa shi. To akwai yan hadisai da shi kanshi Albani suka sha kanshi, in ya bincika sai ya ce bai ga inda waɗannan hadisai suke ba. Sai aka samu wani jikan Muhammad ibn Abdul Wahhab, shi kuma sai ya zo sai ya yi istidraki, ya gano waɗanda waɗannan hadisai suke, sai ya yi shi ainihin juz'i guda haka, sai aka ƙara. Jazahumullahu anna khairan. Wa bashara man sallaha ka salatihi, manzo Allah ya albishir ga wanda ya salla irin tashi, anna lahu inda Allahi ahadan an yudkhilahu aljanna. Wanda duk ya salla irin ta manzon Allah, to manzon Allah ya mishi albishir cewa yana da alkawari, lafiyayyen alkawari cewa Allah zai shigar da shi aljanna. Faqala, manzo Allah yake khamsu salawatin iftaradahunna Allahu azza wa jalla. Salloli biyar ɗin nan da kuke jin su kuke ganin su, to Allah madaukakin sarki shine ya wajabta su, shi ya farlanta su. Man ahsana wudu'ahunna, wanda ya kyautata alwalarsu, wa sallahunna liwaqtihinna, ya sallace su akan lokacin su, wa atamma ruku'ahunna, ya cika ruku'in su, wa sujudahunna, ya ainihin cika sujudarsu, wa khushu'ahunna, da tsoron Allah su da natsuwar su. Khushu'i yana ɗaukar wannan ma'anar biyu, natsuwa da tsoron Allah. Kana lahu ala Allahi ahadun, to yana da alkawari a wurin Allah an ya gafira lahu, cewa Allah zai gafarta mishi. Wa man lam yaf'al, wanda bai aikata haka ba, bai cika ruku'u da sujuda ba, bai kyautata alwala ba, bai kyautata natsuwa da tsoron Allah ba, ko ya irin wannan sallah ta tsatsagen kuciya, ko kuma ga ta nan ga irinta, to fa laysa lahu ala Allah ahadun, ba shi da alkawarin gafara a wurin Allah. Allah bai yi alkawarin zai saka shi a aljanna ba. In sha'a gafara lahu, in Allah ya so ya gafarta mai sai ya gafarta mai, domin ba shirka ya ba, ba kafirci ya ba, sallar shi ce tana kasa kawai. Wa in sha'a, in kuma Allah ya so azabahu, sai ya mishi azaba gwargwadon irin sakacin da ya a cikin sallar shi. In ya so daga baya a cire shi daga azaba din. Wannan hadisi gashi a ƙasa, qultu, ni Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Albani ne littafi, sai na ce wa huwa hadithun sahihun, wannan hadisi ne mai inganci. Sahahahu ghairu wahidin min al-a'imma, ba ma limami ɗaya ba cikin limaman hadisi sun inganta shi. Wa qad kharrajtuhu fi sahihi Abi Dauda, ya ce na fitar da wannan hadisi a cikin littafi na Sahih Sunan Abi Dauda a lamba hadisi na 451 da lamba hadisi na 1276. Wannan littafi Abu Dawuda da kake jin kullum ana cewa akhrajahu rawahu Abu Dawuda, to shine Albani ya ɗauke shi ya ainihin ware sahihan ciki, ya ware ba'ifan ciki. Wannan ainihin ma'aikatar kula da ilimi na ainihin daulolin ƙasar Larabawa su suka nemi wannan alfarma Albani ya musu wannan aiki saboda su karantar da yara. To amma Albani ya ɗauki alƙalamin shi mai albarka fiye da shekaru 30 da suka wuce, yana nan yana ainihin aiki akan Sunan Abi Dauda, yana takharijin shi takhriji mai kyau. To duk sanda ka ji ya ce ka je ka duba wannan Sahih Sunan Abi Dauda, to yana nufin ka duba wancan da ainihin su daulolin ƙasar Larabawa suka sa, shine ake buga shi a cikin ainihin mujalladi biyu, ba'isin kuma ake buga shi a mujalladi ɗaya. To amma asalin wanda shi Albani yake aikin har yanzu Muhammad Nasiruddin Albani bai gama aikin ba fiye da shekara 30. Wa ala alihi wa sahbihi al-atqiya al-barara, tsira da amincin Allah su tabbata ga mutan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu tsira da aminci. Al-atqiya'i masu tsoron Allah, al-barara masu biyayyar Allah, allazina naqalu ilaina ibadatahu sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda su ne suka ciro mana ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa salatahu da sallar shi, To kaga Albani ƙwararren malami ne a wajen ilimin adab shi kanshi. Wato duk wanda ya san adab, ya san balaga, ya san ilimi na ma'ani, to ya san cewa wannan irin magana da Muhammad Nasiruddin Al-Albani yake sai wanda ya kai hamshakin malami a cikin larabci shi kanshi. Domin yana wata irin magana ne wadda yake kai daga ji ka san inda ya dosa. Tun da ya fara muƙaddimar, ka duba yadda ya yi, da ya ce a godiya ta tabbata ga Allah wanda ya farlanta sallah ga bayin shi. To sallah kaɗai Allah ya farlanta akan bayi? To amma kai da ji to ka san yana son zai magana akan sallah kenan a wannan littafi. Isharar da yake maka kenan. Da ya zo kuma nan sai yake cewa sahabban manzon Allah da mutan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suka ciro mana ibadar manzon Allah, sai kuma yake da sallar shi. Ai sallah din tana ƙarƙashin ibada, to amma me yasa ya ware ta? Don ya bata muhimmanci akan cewa ita yake son ya magana akai. Wa aqwalahu, kuma suka ciro mana zantuttukan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa af'alahu, da ayyukan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wa ja'aluha, su sahabbai da mutan gidan manzon Allah suka sanya ibadar manzon Allah wahadaha ita kadai, lahum mazhaban wa qudwatan, ita ce mazhabin su, ita ce abin koyin su. Su ba su da mazhabin malikiya, ba su da mazhaba siddiqiyya, ba su da ɗariƙa qadiriyya ko shaziliya ko Tijjaniya, ba su da wata ƙungiya. Su abin da kawai suke da shi shine ne sunnar Manzon Allah da ibadar shi. To ita ce mazhabarsu, ita ce ƙungiyarsu, ita ce addininsu, a nan suke ba da jininsu, a nan suke shahada, a nan suke kai da komowarsu. To shine ashe ba daidai ba ne ka ce mu salafiya ba mu da mazhaba. A'a, mu salafiya muna da mazhaba. Don duk mutumin da bai da mazhaba to mahaukaci kenan, mahaukaci ne bai da mazhaba. Amma duk mutum da ka gan shi to yana da mazhaba, har kirista yana da mazhaba. To abin da ake so kawai ka fahimta shine mu da muke cewa maganan mazhaba, muna nufin mu ba ma bin mazhabin malikiya ita kadai, ba ma bin shafi'iya ita kadai, ba ma bin Hanafiya ita kadai, ba ma bin wata ainihin mazhaba ita kadai ƙwaya ɗayanta. Domin Shehu Usman Dan Fodiyo da kanshi ya ɗauki alƙalamin shi mai daraja ya rubuta littafi ya ce duk sa'an da aka samu shari'a daga Allah ko daga ma'aiki, to wannan ba a kiranta mazhaba, sunanta shari'a, dole kowa ya bi in dai musulmi ne. To yayin da ya zama ko ba a samu wani nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, to nan ne malamai za su zage kwanduwarsu su ba da fatawa. To wannan shine ake kira mazhabi. To ga mutumin da yake ainihin am ne, wato mutumin da yake ammi ne, wanda yake gashi nan gama gari ne, to lallai ne ya samu wata mazhaba ƙwaya ɗaya da zai bi, domin shi ba zai iya shiga ya fita cikin harkokin ilimi ya iya fitar da kanshi ba, to dole ya makale wani malami ƙwaya ɗaya yana aiki da fatawar shi a ɓangaren fiqhu. Amma mutumin da Allah ya albarkaci ilimin shi ya kai matsayin da zai iya bincike ya shiga ya fita, haramun ne gare shi da ijma'in malamai ya tsaya ya kalladu akan wani malami, in yi haka yayi bid'a. To dan haka salafiya tashi suka yi karatu wurjanjan. To dan menene za a lazimta musu cewa sai sun bi mazhabin malikiya? Dan menene za a lazimta musu cewa sai sun bi Hanafiya? Dan me za a ce ainihin sai sun bi mazhabi na kaza na kaza na kaza? Duk mutumin da kaga cewa yana tafiya da jagora a gaban shi da sanda, ina ma'anar haka? Ba shi da ido. Dan haka dole ne ya zama muqallidi, dole a yi mishi jagoranci. Amma mutumin da yake da idanuwan shi lafiyayyu guda biyu gar, ina ma'anar ya sa sanda yana tafiya ta ne mai jagora? To me ya haɗa shi da ɗan jagora a gaban shi? To haka mas'alar take. Dan haka salafiya suna ainihin da mazhabi. Menene mazhabin su? Shine manhajin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai suke akai, da kuma waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Ma'anar wannan shine duk abin da ya zo daga Allah ko daga Annabi to salafiya za su ɗauka. Duk abin da ya zo daga wani sahabi matuƙar daidai ne za su ɗauka, ba su kalladu sai sahabi ɗaya ba. To duk abin da ya zo a cikin wata mazhaba in daidai ne za su bi. Saɓanin wanda ya makale mazhaba ɗaya, ko da ya ga wani abu da ke daidai a wata mazhaba ba zai saki nashi ya dawo kan wannan ba, sai ya ce mazhaba ɗaya. To bambancin kenan. Dan haka mu muna aiki da shafi'iyya, muna aiki da Hanafiya, muna aiki da malikiya, muna aiki da Hanabila da sauran fatoyin malamai fiye da 40 ma na mazhaba, ba wai guda huɗu ba. Malaman fiqhu mujtahidai sun fi ƙarfin guda 400 ma, amma waɗannan guda huɗu su ne Allah ya ɗaukaka, waɗanda duniyar musulunci yau su ake ji. To ba lallai ne ka bi su ban Allah ya maka gamdakatar na zaka iya bincike. To abin da yake faruwa shine mu muna rayuwa a ƙasashe ne da ake fama da duhun kai. In kai ka kala kanka a cikin tukunyar jahilci, ka ƙi ka je kai karatu, to yayin da wani ya karatu zai iya istiqlali da kanshi, ya tsayi da kanshi, sai ka ce lallai atabau in yi haka ya tada hankalinka. Lallai shi ma dole ya watsar da ƙoƙarin da yake bincike, ya zo ya bi fahimta irin taka, shi ma ya ɗaura kanshi a turke ɗaya.
To wannan tunani naka tunani ne wanda yake khati, tunani ne na kuskure. Ma'ana dan kai Allah ya hore maka kuɗin basukuri, keke shi kake hawa har rayuwarka, sai ka ce duk gaba ɗayan alhazan garin nan haram ne su sai mota. Wannan fatawa taka alhazai za su fahimce ta? Za su yadda da ita? In helicopter Allah ya ba Alhaji wani hali sai ya siya, ba za ka ce a'a dan me za a kawo sabon abu? A'a, mataki ne Allah ya tura su sama da kai. To haka matsalar take a ilimi. Kai nan Allah ya daure ka, to ka mutu kana bautawa Allah a ƙarƙashin ƙawa'idi, ba kai bid'a ba. Ka mutu kana bautar Allah a ƙarƙashin ahlari, ba kai bid'a ba. Amma malam wane ya tsaya yayi karatu zunzurutu, sannan ya koma ya kale gindin ƙawa'idi, to ya zama dan bid'a shi. Lalle dole ya tashi ya ƙoƙari shi ya shiga ya fita ya gane kaza ya tace kaza, amma kai da ba za ka iya tacewa ba to tsaya nan ka kale. Ina ga wannan magana in dai mutum na tsoron Allah za ta yi mishi saukin fahimta. Mala ya ce wa alaman haza hazwahum, Allah ya ƙara tsira da aminci ga duk wanda ya bi tafarkin da suka bi, wato duk wanda ya bi inda suka bi, wasalaka sabilahum, ya bi hanyar su ila yawmiddin, har zuwa tashin alkiyama. Wa ba'adu, bayan haka dama yana cikin sunna in kai fara wasiƙa ko littafi ko bayani ko huɗu ba to ka ce amma ba'adu ko wa ba'adu ko wa ba'ad da makamantan haka, duk babu laifi akan haka. Har Imam al-Bukhari sai da ya kawo hadisi akan cewa yana cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa inni lamman tahaitu min qira'ati kitabis salah, Ash-Shaykh al-Albani ya ce yayin da na gama karanta littafin sallah min at-targhib wa tarhib, wanda ya zo daga cikin littafin at-targhib wa tarhib, wato babin sallah na littafin targhib wa tarhib lil Hafiz al-Munziri, wanda al-Hafiz al-Munziri ya rubuta rahimahullahu, Allah ya ji kan al-Hafiz al-Munziri. Wa tadrisihi ala ba'd ikhwanina salafiyina, kuma na gama karantar da wannan babi na sallah ga wasu ƴan uwa namu waɗanda suke salafiya. Salafiya wato masu bin aƙida da addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi kawai. Bambancin salafiya da sauran mutane na duniya su ne, su salafiya suna cewa duk abin da ya zo mana daga Allah ko daga Annabi to kwakwalwarmu za ta iya ɗauka kuma za mu yi aiki da shi. Ko da malaman garinmu ba za su yi aiki da shi ba, za mu yi aiki da shi. Ko da kowa ya ce bai yadda ba, matuƙar da ya zo daga Allah ko daga Annabi za mu yi aiki da shi. To su kuma sai aka samu wasu suka zo daga baya suka ce lallai wannan hanya da kuka ɗauka ita tafi zaman lafiya, amma kuma mu muna ganin wannan hanya tana da kunci ƙwarai da gaske, ba ta da warware matsaloli. A samu ainihin wata hanya da za a tsaya duk matsala in ta zo a fashe ta, a tsaya a kawo mata abubuwa da yawa, to ita ce tafi warware matsala. Sai salafiya suka ce mu haka da ya zo daga Allah daga Annabi, eh to mun yadda. Wajen aƙida Allah ya ce ya daidaito akan al'arshi, sai salafiya su ce mun yadda. Allah ya ce yana da hannu, sai su ce mun yadda. Allah ya ce yana da ido, sai su ce mun yadda. To yaya idan Allah yake? Sai su ce ai kuma Allah ya ce ba abin da yake irin shi, ba mu sani ba, amma mun yadda yana da shi. To haka salafiyancin kenan. In aka zo Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama na sallah kaza, wane ya ce to ai kaza an yi kaza, sai su ce a'a Annabi dai yana yi, eh to a ban mu wannan ya ishe mun bauta Allah. To ai kaza a'a, sai a ce a tsaya dai a nan dai, tunda dai Annabi dai yayi, eh to ayi. To bambancin salafiya da khalafiya kenan. Khalafiya su kuma su ne masu kawo ta'awilat, sai an ta tawili ƙarshen ta ma sai a waye gari duk wata sunna da ta zo daga Annabi sai an buge ta, ba za a aiki da ita ba. To wannan shine khalafiyanci. Shine ya ce yayin da ya gama karanta wannan littafi da karantar da littafin ga ainihin ƴan uwan shi salafiya, wa zalika mundu 4 sinina, ya ce wannan ya faru tun wajen shekaru 4 da suka wuce. A yayin da yake wannan magana yanzu kusan shekara 42 kenan. Tabayyana lana jami'an ma lis-salati min al-manzila wal makana fil islam. To da muka gama karanta wannan babi sai muka gane irin daraja da matsayi da sallah take da shi a cikin musulunci. Wa maliman aqamaha, muka ga kuma irin darajar da wanda ya tsaye da sallah zai samu, wa ahsana ada'aha, kuma ya kyautata ta wajen yi, min al-ajri, muka ga irin ladan da zai samu, wal fadli, da ɗaukaka, wal ikram, da girmamawa a wurin Allah. Wa anna zalika, kuma muka gano cewa ita sallah ɗin nan ladanta da zaka samu yakhtalifu ziyadatan wa naqasan بالنسبة قربها أو بعدها من صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Ladan sallar ka ya danganta wajen karuwar shi ko raguwar shi gwargwadon kusancin sallar ka ko nisan sallar ka daga sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallar ka ta yi kusa da sallar Annabi to kana da lada da yawa. Sallar ka ta nisanci sallar Annabi to haka ladan ka yake kaɗan ne. Kama ashara ila zalika bi qawlihi, kamar yadda Annabi ya nuni da cewa da ya innal abda la yusalli salata, bawan Allah zai tashi yayi sallah, ma yuktabu lahu minha illa ushruha, sai ya zama ba abin da za a rubuta mai a sallar sai ushirinta, wato 1 bisa 10 na wannan sallar. Yayi sallar misali in za a rubuta mishi lada 100 misali a sallar, to sai a kasa 100 so 10, nawa kenan?
Kaga 10 kenan. To wani in yayi sallar sai ya zama ladan sallar in an kasa 10, to 1 bisa 10 zai samu. Tusu'uha, annabi ya ce wani kuma zai samu 1 bisa 9. Sumunuha, wani kuma zai samu 1 bisa 8. Subu'uha, wani kuma in aka kasafta sallar bakwai, to 1 bisa 7 zai samu. Sudusuha, wani zai samu 1 bisa 6. Khumusuha, wani zai samu 1 bisa 5. Rubu'uha, wani kuma zai samu ainihin 1 bisa 4 na sallar. Sulusuha, wani kuma zai samu ainihin 1 bisa 3 na sallar. Nisfuha, wani kuma sai ya samu ainihin rabin ladan sallar. Gwargwadon yadda sallar ka ta kusanta, gwargwadon karuwar ladanka. Gashi a ƙasa yake cewa sahihun, wannan hadisi sahihi ne. Rawahu Ibn al-Mubarak, Ibn al-Mubarak ya ruwaito shi fi zuhudi, a cikin littafin shi mai suna Kitabu Zuhudi war Raqa'iq. Littafi ne, babban littafi haka. Wato littafin yana magana akan yadda za a nuna maka kai tsantsenin haram da gudun duniya da kula da abubuwan da suke sunna da halal. To shine Kitabu Zuhudi war Raqa'iq. Imamu Malik ma ya rubuta littafi sunan shi Kitabu Zuhudi. Imamu Ahmad ibn Hanbali shi ma yana da littafi sunan shi Kitabu Zuhudi. Amma wanda Albani ke magana a yanzu Kitabu Zuhudi na Ibn Mubarak, shine ya ce sai ka duba a ainihin wato juz'i na 10, shafi na wato takarda ta 21, daga shafi na 1 zuwa na 2, domin a san da Albani ya kwafo wannan hadisi a wannan lokacin ba a buga littafin ba, ba a buga shi bugun inji ba, don haka rubutun hannu ne ya kwafo, daga rubutun hannu ya kwafo. To littafin littafi ne haka yadda ka ga girman Riyadu Salihin haka yake. Akwai wani babban malami Indiya, Habibur Rahman al-A'azami, shi ya ɗauki littafin ya gyara shi. To wannan littafin juzu'i juzu'i ne ƙanana haka, juzu'ai juzu'ai ne har juzu'i 11, amma ƙanana ne, kowanne juzu'i ɗaya bai wuce girman wannan Sifatin Salatu ba. Kaga duka duka in aka haɗa shi ba zai wuce bugun Riyadu Salihin sun time mai haka ba. To wannan littafi yana rubutun hannu, shine Albani sai ya dubo wannan hadisi a cikin juzu'i na 10. A juzu'i na 10 in ka ƙirga takarda ta 1, ta 2, ta 3, to takarda ta 21, to daga fuska ta 1 zuwa ta 2 shine kaga yayi haka. Mun fahimci wannan da kyau ko? Domin idan ba a riga an buga littafi bugun inji ba, to kaka ce shafi na kaza. Yanzu kamar littattafan nan na Shehu Dan Fodiyo, sai dai ka ce shafi na kaza kawai ka faɗi a majazi, amma hakika sai dai ka ce takarda. Waɗannan littattafai na Shehu Dan Fodiyo kun ga rubutun hannu ne. To in ka tashi za ka yi hujja da shi, sai ka ƙirga takarda, ka ce takarda ta 1, takarda ta 2, takarda ta 3, takarda ta 4, shafi na 2 ko fuska ta 2, haka ake yi idan littafi rubutun hannu ne. Wa Abu Dauda, yake Abu Dauda ma ya ruwaito wannan hadisi, wa Nasa'i da Nasa'i, bi sanadin jayyidin, da isnadi mai nagarta. Wa qad kharrajtuhu fi sahih al-madhkur. Albani ya ce na fitar da wannan hadisi a cikin sahih din can wanda na faɗi, Sahih Sunan Abi Dauda, lamba hadisi na 761. Allah ya shirye da mu. Sai mu koma sama. Mala ya ci gaba da cewa walidhalika, to saboda wannan hadisi da sauran hadisai da suka nuna mana falalar sallah, fa inni nabbahatul ikhwana, na yi wa ƴan uwana salafiya faɗakarwa, ila annahu la yumkinuna ada'uha haqqal ada'i, cewa su fahimci cewa ba zai yiwu fa a yi sallah yadda ya dace a yi ta ba, au qariban minha, ko kuma kusa da yadda ya dace a yi, illa idza alimna sifata salatin nabi sallallahu alaihi wa sallama mufassalatan, sai fa in mun san sifar sallah annabi dalla dalla. In ba mu san sallah annabi dalla dalla ba, to duk wancan ladan da muke ji fa to ba da mu ake ba, da masu yin irin ta annabi ake yi. Wa ma fiha min wajibatin, kuma lallai sai mun san abubuwan da ke hukunce hukuncen sallah kamar wajibai, wa adab, da ladubban sallah, cewa kar ka zo sallah da gaggawa, ka zo da natsuwa da makamantan haka. Wa hay'atin, da yadda yanayin sallar yake, yaya annabi yake ruku'u, dole yake lankwasar da bayan shi kamar mage ko yaya yake yi, misali hay'at a san yaya yake. Wa adiya, da ainihin addu'o'in da annabi sallallahu alaihi wasallama yake a sallah, wa azkar, da irin zikirorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bayan in mun koyi wannan kuma, summa harasna ala tatbiqi zalika amaliyan, sannan kuma mu yi kwaɗayin aikata haka a aikace, ba wai karatun ba kawai. Bayan mun tsaya mun bincike a annabi sallar shi take, to sai kuma mu zo mu koye ta a aikace. Fahina idin, to a wannan halin ne narju an takuna salatuna tanhana anil fahsha'i wal munkar, za mu fatan cewa sallar mu za ta hana mu miyagun ayyuka da miyagun zantuka, tunda muna irin yadda Allah yake ai irin ta annabi ko kuma kusa da haka. Wa an yuktaba lana ma warada fiha min as-sawabi, kuma daga nan ne za mu fara fatan za a rubuta mana irin lada wal ajri da sakamakon da ake samu a cikin sallah. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Ma'ana malami ne maka ishara waɗannan romo da muka ji na ladan sallah fa, To ba zai yiwu fa mu same su ba sai mun koyi sallah annabi ɗaya bayan ɗaya. In muka koya kuma sai mun zo mun yi aikace, to daga nan ne za mu rinka fatan cewa sallar mu za ta samu karbuwa a wurin Allah. Ladan da muke ji ake faɗi za mu samu, hanin da aka ce sallah ta ne daga munanan ayyuka, to sannan za mu sa rai za ta hana mu. Walamma kana ma'rifatu zalika ala tafsili yata'azzaru ala aktharin nasi, ya ce to sanin haka abu ne wanda yake mai wahala ga ainihin mafi yawancin mutane. Mutane su tsaya su yi karatu su san irin sallah annabi ɗaya bayan ɗaya abu ne mai wahala jama'a. Hatta ala kasirin min ulama, ya ce kai ba ma mutane gama gari ba, har ma akan da yawa daga cikin malamai, litaqayyudihim bi mazhabin muayyan, saboda ƙayyade wa kansu da mazhabi ƙwaya ɗaya da suka yi. Malamai da dama sun ƙayyade wa kansu cewa sai mazhaba ɗaya za su bi. Mutane gama gari na cikin gari sun ƙayyade wa kansu cewa sai mazhaba ɗaya za su bi. To duk sanda ka ƙayyade wa kanka irin wannan, to zaka ga cewa ka samu takuruwa a cikin iliminka. Ba za ka sai littattafai ka yi bincike ba, ba za ka sai kaza ba, sai ka ce ai kaza da kaza da kaza sun ishe ka ka bauta wa Allah. To kaga samun irin sallah annabi a wurinka kuwa to da wahala, tunda baka je ka bincika inda za a same ta ba. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani hafizahullah ya ci gaba da cewa wa qad alima kullu mushtaghilin bi khidmati sunnati al-mutahharati jam'an wa tafaqquhan. Duk mutumin da ya shagaltu kuwa da yi wa sunna annabi hidima wajen tattara ta da fahimtar ta, ya san cewa anna fi kulli mazhabin min al-mazahibi, a cikin kowace mazhaba daga cikin mazhabobin nan da mutane ke jin labarin su, sunanan la tujadu fil mazahib al-ukhra, akwai wasu sunnoni waɗanda ba a samun su a wasu mazhabobin. Idan mazhabin malikiya ta ce kaza sunna ne, to wannan sunna sai ka same ta babu ita a cikin shafi'iyya. Idan shafi'iyya ta ce kaza sunna ne, sai ka samu babu a malikiya. Wa fiha jami'iha, malam Albani ya ce a cikin mazhabobi kuma gaba ɗayan su, ma la yasihu nisbatuhu ila nabi sallallahu alaihi wasallama min al aqwali, akwai zantuttukan da ba su halatta ba ma ba su inganta a danganta su ga annabi ba. Wannan a kowace mazhaba akwai haka. Kowace mazhaba sai ka samu ta kawo wani addu'a, wata addu'a wadda yake bata inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Bari mu buga misali ƙwaya ɗaya da kowa zai fahimta. Yanzu ƙarin salatin da mai risala ya kawo wa raham Muhammadan ɗin nan, to wannan ɗungurungun bai zo a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Wa raham Muhammadan wa ala Muhammadin har zuwa ƙarshe, to wannan babu. To kaga zantuttuka kenan an samu a cikin wannan mazhaba. To kowace mazhaba sai ka samu irin wannan. Wal af'ali, ko kuma ka samu wasu ayyuka a cikin ainihin wata mazhaba, a cikin kowace mazhaba wanda yake bai tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Sai ce wa aktsaru ma yujadu zalika fi kutubil mutaakhirina, kuma mafi yawancin irin waɗannan abubuwan an fi samun su ne a littattafan malaman ƙarshe. Misalin littattafan malaman ƙarshe su ne kakaf littattafan da muke karanta na fiqhun ƙasar nan, gaba ɗayan su littattafan malaman ƙarshe ne. Domin risala ita ce babban littafi wadda ta fi daɗewa a cikin duniyar fiqhun malikiya ta Najeriya. To mai risala shi kanshi mutaakhiri ne jiddan. To haka mai muktasar, haka mai askari, haka mai Qurtubi, haka mai ishmawi, haka mai Iziya, haka balle mai qawaidi na kwana-kwanan nan. To ya ce mafi yawancin irin waɗannan abubuwan da ba su inganta ba an fi samun sa a littattafan malaman da suka zo daga ƙarshe-ƙarshe ne. Malamai sun kasu kashi biyu, akwai malamai waɗanda suke na farko-farko, akwai waɗanda suke kuma ainihin malamai na ƙarshe. Malamai na farko-farko su ne kamar su Imam Malik, ka duba Hausa ta, ba malaman farko ba. Malaman farko su ne ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabban shi da tabi'ai. To waɗanda suka zo daga kan atba'u tabi'ina kamar su Imam Malik, to su ake kira ainihin in an danganta su ga waɗancan sai a ce malaman ƙarshe. To in kuma aka zo a danganta su Imamu Malik da su mai risala sai a ce su Imam Malik na farko farko, waɗannan kuma su mai risala sai a ce na ƙarshe. To mafi yawancin irin zantuttuka da ayyuka da ba su inganta ba an fi samu a littattafan da suka zo na malaman ƙarshe ƙarshe ɗin nan. Gashi a ƙasa sai Ash-Shaykhul Albani ya ce qala Abul Hasanat al-Laknawi fi kitabihi. Ash-Shaykh Abul Hasanat al-Laknawi ya faɗi a cikin littafin shi mai suna An-Nafi'ul Kabir liman yutali'ul Jami' as-Saghir, liman yutali'ul Jami' as-Saghir, al-Jami' as-Saghir. Wannan ba Jami'u Sagir wanda ka sani ba, akwai littafi ainihin Al-Jami'u Saghir wanda ainihin wato an yi shi ne sharhin Al-Fiqhul Akbar na al-Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa ba shi ya rubuta wannan littafi Al-Fiqhul Akbar ba, wani ne ya tattara zantuttukan Imam Abu Hanifa dangane da aqida sai ainihin ya tara su wuri ɗaya. To sai wani babban malami ya zo ya ainihin yi sharhin shi sai ya sa mishi Al-Jami'u Saghir. Sai kuma shi wani babban malami mutumin ƙasar India shine Abul Hasanat Laknawi sai ya zo ya wannan littafi akan wannan din.
Wato kamar sharhin sharhin littafin Abu Hanifa kenan. To ga abin da wannan malami ya faɗi ba'a da an zakara maratiba kutubul fiqh hanafi, bayan da ya faɗi matakai na littattafan fiqh mazhabin Hanafiya. Kamar mu nan in ka tashi zaka faɗi matakai na littattafan fiqh Malikiya na Najeriya, sai ka ce ainihin Muktasar shi ke gaba, sannan Askari ke biye da shi, sa'an nan Risala, sa'an nan Iziya, sa'an nan Ashmawi, sa'an nan Ahalari, sa'an nan Qawaidi. Kaga ka faɗe su akan matakansu. To wannan malami shi ma da ya faɗi littattafai na fiqhun Hanafiya wa ma yu'tamadu alaihi, da irin littattafan da za a iya dogaro da su daga cikin waɗannan minha, daga cikin waɗannan da ya faɗi, wa ma la yu'tamadu, da kuma littattafan da suke na Hanafiya ne amma ya ce bai dace a dogara akan su ba. Kala ga abin da wannan malami ya faɗi daga shafi na 122 zuwa 123 a wancan littafi Annafi'ul Kabir. Malam Abul Hasanat ya ce kullu ma zakarna min tartibil musannafati, duk waɗannan ainihin littattafai da muka jero muka faɗi, inna ma huwa bi hasbil masail al fiqhiyya, mun faɗe su ne gwargwadon matsalolin fiqh da ke cikin su, shine sai mu ce wannan yafi wannan, wannan yafi wannan. Wa amma bi hasbi ma fiha min al ahadith an nabawiyya, ya ce amma in an dube su ta dangane da hadisan annabi waɗanda ke cikin su, fala, to ba wani jeranta, ba wani wanda yafi wani. Amma an dubi darajar su wajen fiqh ne, shine za a ce misali Muktasar yafi Askari, Askari ya fi Risala. Amma an dubi hadisan da suke kawo, wato wannan duk darajar su ɗaya, ba wanda ya ɗara wani. Sai ce fakan min kitabin mu'tamadin, ya ce so da dama akan samu littafi wanda yake abin dogaro ne, i'tamada alaihi ajullatul fuqaha, wanda manyan malamai na fiqhu sun dogara da shi, amma mamlu'un min al ahadith al mawdu'a, yana cike da hadisan ƙarya, wala siyama al fatawa, musamman ma littattafan fatawoyi. Faqad wa bahalana bi tawsi'in nazari, wannan malami ya ce saboda yalwata bincike da muka yi sai muka gano anna ashabaha, masu waɗannan littattafai na fiqhu, wa in kanu min alkabirina, ko da yake kammalallun mutane ne masu tsarkin zuciya, lakinnahum fi naqal al-akhbari min al-mutasahilina, sai dai wajen hadisan da suke kawo wato suna da sakaci. Misali in ka buɗe farko farkon Risala zaka ga akwai hadisai guda uku da malam mai Risala ya kawo. Hadisi na farko ya kawo da cewa domin an ruwaito cewa karantar da yara suna ƙanana kamar zane ne akan dutse. Ya ce kuma hadisi na biyu kuma sai ya ce domin karantar da ainihin yara yana huce fushin Allah. Hadisi na uku kuma sai ya ce kuma hadisi ya zo cewa a umarci yara da yin sallah suna shekara 7, in ba su yi ta ba sun kai shekara 10 a buge su. Waɗannan hadisai guda uku da malam mai Risala ya kawo, to ɗaya daga cikinsu ne ya inganta, shine na ƙarshe. Don haka shi da kanshi wallahu a'lamu, ko Allah ya sa yana da fafana ne, yana da basira wajen yadda malaman hadisi suke magana. Dan haka hadisai na biyun farko ɗin nan sai ya ce faqad ruwiya, an ruwaito. Dama za mu zo mu karanta ka'ida in Allah ya so, ko a yau ko kuma a karatu na gaba na wannan littafi. Hadisi in bai inganta ba baka cewa annabi ya ce, sai ka ce an ruwaito, an ba da labari, hikaya ce aka faɗa. To haka ake cewa an bai inganta ba. To dan haka hadisai biyun farko sai ya ce faqad ruwiya, domin an ruwaito. To amma kaga hadisi na uku sai ya ce wa qad jaa an yi Umaru bis salati, nan kai tsaye sai ya ce wa qad jaa, haƙiƙa hadisi ya zo, bai ce wa qad ruwiya ba. To wannan shine ainihin hadisin da ya inganta, al-Imam Abu Dauda shi ya ruwaito shi cewa a umarci yara da sallah a shekara 7, in sun shekara 10 ba su ba a buge su. Al-Imam Abu Dauda ya ruwaito shi da isnadi mai inganci. Amma waɗancan biyun farko al-Imam Tabarani ya ruwaito su da isnadi munkarun jiddan ko kuma ma maudu'i. To shine malam yake cewa wajen mutunci waɗannan malaman fiqh mutane ne masu mutunci, amma wajen hadisai da suke kawo wato suna da sakaci. Qultu, ni Albani, Albani ne littafi, ni ko sai na ce wa min hadhihi al-ahadith al-mawdu'a, daga cikin irin waɗannan hadisai waɗanda suke hadisai ne na ƙarya, balil batila, kai hadisai ma ɓatattu, don akwai bambanci tsakanin hadisi batil da hadisi mawdu'i. Hadisi batil shine wanda yana da isnadi haddasana haddasana, amma ya zama maƙaryaci ne ko maƙaryata suka ruwaito shi. Amma hadisi batil shine hadisin da ko isnadi bai da shi, kamar hadisin da ake cewa utlubul ilma walau bisi, ku nemi ilimi ko da a birnin Sin ne, ran azumin ku ran layyaku. Duk waɗannan hadisai in ma ka ce musu maudu'i to kamar ka ba su daraja, in ka ce ma hadisan ƙarya ne to ka ba su daraja. Sai dai ka ce musu waɗannan hadisai batil, ai wannan hadisin shi kanshi barna ne shi kanshi, dan ba su da isnadi. To.
To shine ya ce daga cikin irin waɗannan hadisai na ƙarya, ko kuma ma a ce hadisai mawdu'ai, allati waradat fi ba'd kutubil ajilla, waɗanda sun zo a cikin wasu littattafai na manyan malaman fiqhu. Hadisi, akwai wani hadisi da aka ce wai annabi ya ce man qaba salawatin min al-fara'id fi akhir juma'atin min ramadana kana zalika jabiran li kulli salatin fatatu fi umrihi ila 70 sana. Wanda ainihin salloli suka kubuce mishi sai rinka tattara su sai da juma'a ta ƙarshen watan azumi ta zo sai ya biya waɗannan salloli, to an yafe mai duk wannan jinkiri na salloli da yayi. Sannan kuma wannan yin ainihin ramuwa da ya a juma'a ƙarshe ta Ramadan, to ta yafe mishi nan gaba shekara 70 a rayuwar shi, duk wata sallah da ta kubuce mai an yafe mishi. Kun fahimci matsalar? Ma'ana duk sanda sallah ta kubuce maka to sai ka aje ta gefe guda, duk sanda ta kubuce sai ka aje ta ka tara. In aka ce yau Allahumma salli ala Muhammadin an ga wata, watan azumi, to shikenan alhamdulillah, sai ka zo to juma'a ta ɗaya, juma'a ta biyu, to daga wannan juma'a to azumi ya ƙare, to sai ka sha ɗamara, kai alwala, sai kai ta rama su, kai ta rama su, to duk an yafe maka. Sannan nan da shekara 70 a gaba a rayuwarka ko wata sallah ta kubuce maka ba komai, kana da reserve. Qala al-Laknawi rahimahullah, al-Imam al-Laknawi ɗin nan shi Abul Hasanat Allah ya ji kanshi ya faɗi fil athar al-marfu'a a cikin wani littafi nashi mai suna al-athar al-marfu'a fil akhbar al-mawdu'a ba'da an saqa al-hadith, bayan da ya kawo wannan hadisi a shafi na 315, sai shi wannan malami ya ce qala Aliyun al-Qari fi mawdu'atihi as-sughra wal kubra. Aliyu al-Qari ya faɗi a cikin littafin shi mawdu'atu sughra da kubra, yana da littafai guda biyu ne waɗanda suke na mawdu'ai ne. A ƙashin gaskiya a karatun littafin ahkamul jana'iz mun tsaya mun tattake guri akan duk wani littafi in muka zo sai mun feɗa labari akan shi, amma wannan gaskiya mai yiwuwa wannan damar ba za ta samu ba, domin akwai matsaloli da yawa ainihin a gabanmu. Wancan karatu na ahkamul jana'iz in kuka duba kusan duk wani littafin aka zo kan shi sai an tsaya an yi bayani, an yi tarihin shi, an yi tarihin mai littafin. To wannan kan kuma lokaci ya riga ya wuce, yanzu sai dai abin da dai ba a rasa ba. To Aliyu Milqari ya faɗi cewa batilun, wannan hadisi ɓatacce ne kafa'an yanke, li'annahu domin wannan hadisi munaqidun lil ijma'i, ya warware ijma'in musulmi ala anna shay'an min al ibadati la yaqumu maqama fa'itati sanawatin. Ijma'in musulmi ya haɗu akan cewa duk wani abu na ibada fa ba zai tsaye a matsayin abin da ya kubuce na shekarun baya ba. Misali, ko da ainihin rashin lafiya ko halin tafiya ko wani uzuri yasa ba kai azumi ba a watan Ramadan, wannan kwana ɗaya da ka sha, ka sani da cewa an karama shi a bayan sallah tunda larura ce ta same ka, ramuwar ta yi, amma kana jin darajar shi za ta yi daidai da da ka yi shi a cikin azumi. Dan haka Allah da kanshi ya ce wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumin a cikin Ramadan ya fi alheri. Zaka haɗa watan Ramadan da wani wata? To musulmi sun haɗu baki ɗaya akan cewa wata ibada da za a yi ta ba za ta ainihin wato ɗauke abin da ya wuce a baya ba, ko kuma ainihin abin da zai zo a gaba. Mala ya ce sun mala ibrata bi naqali sahibin nihaya. Mala Albani ya ce kuma fa mun shi wannan Abul Hasanat ya ce in Aliyu al-Qari ya ce kar ka damu da cewa ai mai littafin an-nihaya ne ya kawo wannan hadisi, dan sai ka ji jahilai suna cewa to ga hadisin a cikin risala, yanzu mai risala ne ka hadisin ƙarya? Sai a ce eh mai risala ne ka hadisin ƙarya. To yanzu annabi ƙarya kenan? Sai a ce a'a, da ya san ƙarya ne ba zai kawo ba, kuskure ne ya faru, dan haka shi Allah ya ji kanshi. Amma kai yanzu da aka yi maka tambihi kaki, to kai ne kai wa annabi ƙarya, dan haka tattali kujerarka a wuta da kai ake. Jama'a mun fahimta da kyau ko? Shi ne risala bai wa annabi ƙarya ba, bai yi ganganci ba, gyara ya zo yi kuskure ya faru, to shi sai a ce Allah ya ji kanshi kuma yana da lada. Amma kai yanzu da ka fahimta ka ƙi ka fahimta, ko aka fahimtar da kai ka ƙi ka fahimtu, to kai ne yanzu makaryaci ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka malam ya ce kar ka damu cewa ai mai littafin an-nihaya ya kawo, wala baqiyati shirahil hidaya, ko kuma sauran waɗanda suka yi sharhin littafin al-hidaya, littafi ne na fiqhun Hanafiya. Li'annahum, ash-shaykh Muhammad Nasiruddin al-Albani ya ce domin su waɗannan ainihin malamai laisu min al-muhaddisina, ba malaman hadisi ba ne. Mai risala ba malamin hadisi ba ne, mai muktasar ba malamin hadisi ba ne. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa an ka zo kana karatun littafi kar ka damu cewa to ai ya kawo hadisi, ai a'a, ba kowane malami ne malamin hadisi ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Shi yasa an ka fahimci cewa malamin ba malamin hadisi ba ne, dan kaga ya kawo wani hadisi ko kaga yayi wani bankawara a cikin ilimin hadisi, babu mamaki dama ba fannin shi ba ne. Ma'ana mutum ne wanda yake misali mai ilimin tattali, sai zai na ainihin magana a cikin ilimin tarihi, anya da wahala fa ba zai kuskure ba. To shine misalin da ake maka. Malamin fiqh ne sai ya shigo kuma layin malaman hadisi, kuma shi ba malamin hadisi ba, zai iya yiwa ya hada idan malamin hadisi.
Ya zama malamin fiqh, to amma sai zama a'a shi malamin fiqh ne, sai yana magana sai ka hadisi, to ba mamaki ka hadisai ga sunan ga irin su. Sai ya ce wala asnadul hadisa ila ahadin min al mukharrijina, kuma su waɗannan malamai ko da suka kawo waɗannan hadisai altafan su ai ba su danganta shi ga wani daga cikin ainihin waɗanda suka fitar da hadisin ba. Yanzu misali abin da yasa an ce da misali ne abubuwa suke fitowa ƙarara, misali nake mana da risala don ku fahimta. Idan jama'a ba su manta ba, waɗannan hadisai guda uku da na kawo yanzu ni ne ne takharijin su, ni ne na faɗi wanda ya ruwaito su, amma shi mai risala bai faɗa ba. Bai ce wannan na farko da na biyu al-Imam Tabarani ya ruwaito shi ainihin a cikin littafin shi Al-Mu'jamul Kabir ba, bai ce wannan na uku al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi ainihin a cikin littafin shi Sunan ba da isnadi sahihi, bai faɗi haka ba. To ka gani su ba malaman hadisi ba ne, kuma da so kawo hadisan ba su danganta waɗannan hadisai zuwa ga malaman da suke fitar da hadisai da isnadin su ba. الشيخ محمد ناصر الدين الألباني يتي وذكره الشوكاني، الإمام الشوكاني ما يفعل أن حديثي في الفوائد المجموعة أتكلم كتاب ميسونا الفوائد المجموعة في الأحاديث الموضوعة بنحو هذا اللفظ ده كتن كتن إلو وانش اللفظ. وقال شوكاني يتي هذا موضوع بلا شك، وانا حديثي باب شك cewa hadisin ƙarya ne. ولم أجده في شيء من الكتب التي جمع مصنفها فيها الأحاديث الموضوعة. Yace kai ko littattafan da malamai suke tattara hadisan ƙarya ma ban ga wannan hadisin ba. Littattafan ma da ake gangaro da hadisan ƙarya kamar Mawdu'atul Kubra ta fi Ibn al-Jawzi, Shaukani ya ce babu irin wannan, babu wannan hadisin a ciki. Walakinnahu ishtahara inda jama'atin min al-mutafaqqiha, sai dai wannan hadisi ya shahara a wurin wasu jama'a masu koyon fiqh, shine mutafaqqiha, masu koyon fiqh, waɗannan yan ataba waɗanda ainihin suke koyon fiqh, to hadisin shahararre ne a wurin su. Bi madinati San'a, a garin San'a. Garin San'a shine zaka ji tura suna ce mata Sana'a, ƙasar Yaman. Ƙasar Yaman ita ce. To shi Shaukani dama mutumin can ne. Sai asrina haba, a wannan zamanin namu. Shaukani kusan zamanin su ɗaya da Shehu Dan Fodiyo. To shine Shaukani yake cewa a wannan zamanin namu dai wannan hadisin ya shahara, duk waɗannan masu koyon fiqh ɗin nan zaka ji suna ta ba da fatawa da hadisin. Sa'annan sai yake cewa wa fara kasirun minhum yaf'aluna zalika, sai aka samu da yawa daga cikin su suna aikata haka. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wala adri man wada'ahu lahum. Alban ash-shaykh Shaukani ya ce ban san wanda ya kirkiri wannan hadisi ya kaga musu shi ba. Fa qabbaha Allahu al-kazzabina, Allah ya muna na fuskar maƙaryata. Balarabe in ya so ya zage ka zagi uku in yi maka, to shikenan sai Fatiha. Ala dammara Allahu al-barajima kullaha wa qabbaha yarbu'a wa qabba'a darima. Wa kenan? Imru'ul Qaisi. Suka kama uban shi suka kashe, da ya tashi ya musu bakar addu'a ya ce ala dammara Allahu al-barajima kullaha, Allah kabilar barajim duk gaba ɗaya ka nike su, nikan kuli kuli kai musu. Wa qabba'a yarbu'a, kabilar yarbu'a Allah duka datsa hancin su. Hanci da ka gani shine mutum, ko kallon shi aka sai a ce ba shi da hanci, waye bai da hanci? Amma wai hancin ya tafi haka sai a ce ba shi da hanci. Mun fahimci wannan da kyau ko? To balarabin yana son ya ci mutuncin ka sai ce Allah ka datsa hancin wani. Sannan wajadda'a, Allah ka gutsutsire hannun wani, duk ka gutsutsire shi haka. To shine Shaukani nan qabbaha Allah, Allah ya muna na fuskan masu ƙarya ɗin nan. Intaha, bayanin ya ƙare daga cikin shafi na 54 na ainihin wannan littafi na Shaukani. Thumma qala Laknawi, sa'an nan sai shi Laknawi ya ce wa qad allaftu li ithbati wad'i hadha alhadith, ya ce haƙiƙa na rubuta littafi saboda tabbatar da cewa wannan hadisi hadisin ƙarya ne, allazi yujadu fi kutubil awradi, wanda wannan hadisi ana samun shi ainihin a littattafai na wurdi wal waza'if da littattafan wazifa bi alfazin mukhtalifa, da lafuzza waɗanda suke ainihin daban-daban. Na rubuta ainihin ko muktasara, wani lokacin ka ga wannan lafazin hadisin takaitacce wa mutawwala, wani lokacin kuma ka samu ainihin hadisin dogo. Bidala'il al-aqliyya wan naqliyya, na rubuta littafi na kawo dalilai na hankali, a hankalta ma wannan hadisi ba daga annabi yake ba, wan naqliyya da kuma dalilai na ilimi, malam wane ya ce, malam wane ya ce. Risalatan musamma, na rubuta littafi da na sa mishi suna Rad'ul Ikhwan, yi wa ƴan uwa tsawa, an muhdathati akhir juma'ati Ramadan, game da bid'a ƙarshen watan azumi. Yace na rubuta littafi akan haka. Wa adrajtu fiha fawaida tanshitu bihal azhan, ya ce na kawo fa'idoji a cikin wannan littafi wanda yake tunanin mai karatu zai yi nishaɗi da shi in yana karantawa. Wa tasfi ilaiha al-aban, wa tasghi ilaiha al-aban, kuma kunnuwan mai saurare za su saurara su ji daɗi saboda akwai maganganu masu muhimmanci. Faltutala, ya ce a je a duba wannan littafi, fa innaha nafisatun fi babiha, Domin wannan littafi akan wannan matsala da ya magana littafi ne mai daraja, ma'anan nafisa kenan dama mai daraja, littafi ne mai daraja akan wannan matsala. Rafi'atu sha'ani, sannan wannan littafi kuma mai girman sha'ani ne akan wannan matsala. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan hadisin da shi a Sheikhul Albani yake buga misali da shi fa, wannan bid'ar ta zo hannun ƙasar Hausa, domin tun zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo, Shehu Usman yayi magana akan cewa wannan bid'a ce. Ka duba littafin Shehu Usman Dan Fodiyo, Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a, ya kawo wannan akan cewa aiki da wannan hadisi ya ce bid'a ne. Allah ya kiyaye. Qultu, ni Albani sai na ce, wato Albani ne littafi. Wa wurudu misli hadha alhadith albatil fi kutub alfiqh, zuwan irin wannan hadisi batacce a cikin littattafan fiqhu, mimma yusqitu thiqa bima fiha min alahadith allati la ya'zunaha ila kitabin mu'tabar min kutub alhadith. To zuwan irin waɗannan hadisai batattu a cikin littattafan fiqhu, to wannan na daga cikin abin da ke nuna ba za a amince da hadisan da malaman fiqhu suke kawowa ba, domin ba sa danganta su ga wani littafi wanda yake yardajje ne na malaman hadisi, sai dai su ta kawo hadisin. Abin da Sheikhul Albani yake nuna maka ya kai mai saurare ko mai karatu shine, duk sanda ka buɗe littafin fiqh kana karatu kaga wani hadisi, to kakka lamince da wannan hadisi sai ka je ka bincike shi tukuna, tunda ka ga irin hadisan da ke ciki. Wa fi kalami Ali al-Qari isharatun ila hadha al-ma'ana. Albani ya ce a cikin maganar da ainihin Ali al-Qari ya faɗi, to akwai ishara ga irin wannan ma'ana. Dan haka fal wajibu ala kulli muslimin, Albani ya ce yana ba da shawara, wajibi ne akan kowane musulmi an ya akhudha al-hadisa an ahlihi, ya karɓi hadisi daga malaman hadisi al-mukhtassina bihi, waɗanda suke da ƙwarewa a cikin hadisi. Faqadiman qalu, tun da can masu iya magana suka ce ahlu makkata adra bi shi'abiha, mutanen Makka su suka fi kowa sanin lungunan Makka. Wa sahibu dari adra bima fiha, mai ɗaki shi yafi kowa sanin abin da ke ciki, kamar yadda Hausa ke cewa kenan, mai ɗaki shi ya san inda ruwa ke mishi zuba. To malaman hadisi su suka san hadisi, shi yasa an zaka karɓi hadisi to tafi wurin malaman hadisi. Jama'a mun fahimci wannan da ke ko? To wannan sharhi da muka karanta a ƙasan ba manta ba, yayi sharhin ainihin magana da yake cewa ne domin a cikin mazhabobi gaba ɗaya akwai abubuwan da suke zantutuka ne da ayyuka ma bai dace a danganta su ga annabi ba. Yace amma mafi yawanci an fi samun wannan a littattafan malaman da suka zo daga ƙarshe. Wa kasiran, sai mu ci gaba, sai ya ce da dama ma narahum yajzimuna bi'azwi zalika, yajzimuna bi'azwi zalika ila nabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma so da dama sai mu ga cewa su waɗannan malamai sun danganta wannan hadisi ga annabi kai tsaye, gashi kuma hadisin ainihin bai inganta ba, amma so da dama sai ka je sun danganta shi ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan gabar ita ma ya mata sharhi, ya ce qala al-imam an-nawawi rahimahullahu, al-imam an-nawawi Allah ya ji kanshi, mai littafin Riyadus Salihin da Arba'una Hadis, Allah ya ji kanshi, ya faɗi fil majmu'i sharh al-muhazzab, a cikin littafin shi al-majmu'u sharh al-muhazzab, mujalladin farko shafi na 60, ga abin da Nawawi ya ce, ma muktasaruhu, a taƙaice, amma Albani ya kawo magana tunda ya gaya maka mujalladin da shafin, sai ka je ka karanta. Qala al-ulama al-muhaqqiquna min ahli al-hadisi wa ghayrihim, malamai waɗanda suke tabbatattu a cikin ilimi daga cikin malaman hadisi da ma waɗanda ba malaman hadisi ba, ma'ana malaman da kafa su zurfi a cikin ilimi, suka ce idza kana al-hadithu da'ifan, idan har hadisi da'isi ne, la yuqalu fihi qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ba a cewa manzon Allah ya ce, aw fa'ala, ko a ce manzon Allah ya aikata, aw amara, ko a ce manzon Allah ya umarni, aw naha, ko a ce manzon Allah ya hana. In dai hadisin da'ifi ne to baka faɗin haka. Wa ghairu zalika min siyagil jazm, kuma ba a faɗin ainihin wata kalma daga cikin kalmomin da ke nuna siga ce ta yanke hukunci kai tsaye ka danganta ga annabi in dai bai inganta ba. Wa inna ma yuqalu fi hadha kullihi, yadda ake faɗi game da duk irin waɗannan abubuwan da ba su inganta ga annabi sai a ce ruwiya anhu, an ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam, aw nuqila anhu, ko an ciro, aw yurwa, ko ana ruwaitowa, wa ma ashbaha zalika min siyagit tamridi, da ainihin sigogi waɗanda ke nuna rashin lafiya a wajen magana, waɗanda ke nuna illa. To shine za ku ji da Hausa in na zo sai in yi wa Bahaushe yadda zai gane, sai in ce wai an ce annabi ya ce. Don Bahaushe in dai Bahaushe ne gangaran, za a fara bashi labari aka ce wai sun ce kaza, sai a ce dakata dakata, wai ce maganar, sai a ce to ci gaba. Kana gama sai a ce to ya dama ka ce wai a farko, to wai to kai ma an ka zo ruwiya sai ka ce wai an ce annabi ya ce. To wanda da Hausa ne Bahaushe zai fahimci cewa to bai inganta ba wannan.
Qalu, malaman hadisi suka ce fasiyagul jazami, siga ta yanke hukunci kai tsaye a ce manzo Allah ya ce, mawdu'atul lisahihi wal hasan, an aje su ne ga hadisi sahihi da hasan. Duk inda ka ji an ce qala, to hadisin sahihi ne ko hasan, in dai malamin hadisi yake magana. An ko ba malamin hadisi ba ne, to wallahu musta'an. Wa siyagut tamridi, siga kuma ta illa, lima siwahuma, to ga duk hadisin da ba sahihi ba, ba hasan ba, to sai ka ce kila ruwiya hukiya. Wa zalika, Imam an-Nawawi ya ce abin da yasa malaman hadisi suka ce haka, a anna sigatal jazmi taktabi sihhatahu anil mudaf ilayhi, sigar cewa kai tsaye annabi ya ce, to tana hukunta cewa wannan magana ta inganta ga wanda aka dangantawa. Dan haka fala yanbaghi an yutlaqa illa fi ma sahha, bai dace a ce qala ba ko rawa sai ga abin da ya inganta. Wa illa, in ba haka ba, fa yakunu al-insanu fi ma'anal kadhib alaihi, to sai mutum ya zama matsayin wanda ya wa annabi ƙarya kenan. Wa hadha al-adab, Imam an-Nawawi ya ce kaga irin wannan ladabin, akhalla bihi al-musannif, mai wannan littafi da nake wa sharhi al-Muhazzab, domin Nawawi yana sharhin wani littafi ne na fiqh, sai ya ce mai wannan littafi al-Muhazzab da nake wa sharhi shi kanshi bai kula da shi ba. Wa jamahirul fuqaha'i min ashabina, da kuma da yawa daga cikin malaman fiqhu na daga cikin malamanmu na Shafi'iyya, domin Nawawi ba Shafi'i ne, wa ghairihim, da ma waɗanda ba Shafi'iyya ba. Ta yawancin malamai zaka ji hadisi bai inganta ba sai ka ji sun ce manzon Allah ya ce, ko da daga Bible aka ciro hadisi, dai da Larabci aka rubuta musu, to sai su ce manzon Allah ya ce. Bal sai ya ce jamahiru ashabil ulumi mutlaqan, ya ce kai da yawa daga cikin malamai ma masu ɓangarorin ilimi kai tsaye haka suke bin wannan ɗabi'ar, ba su kula wannan abu ya inganta ko bai inganta ba. Ma ada huzzaqil muhaddisi ne, ya ce in dai ba malaman hadisi ƙwararru ba, su ne kawai ke iya kula da wannan ka'idar. Wa zalika tasahulun qabihun, Imam an-Nawawi ya ce wannan sakaci ne mummuna. Fa innahum, domin su irin waɗannan malamai, yaquluna kaseeran fi sahihi, hadisi so da dama gashi sahihi ne sai ka ji sun ce ruwiya anhu, wai an ruwaito daga annabi. Wa fi da'ifi, da'ifin hadisi kuma sai ka ji sun ce qala warawa fulanu, sai ce wa hadha haidun an sawabi, wannan karkacewa ne daga gaskiya. Sahihin hadisi sai su ce ruwiya, da'ifi kuma sai su ce qala, kaga sun canza kenan. To jama'a, mun kula da wannan ladabin ko? To dan haka sai ka kiyaye, wannan magana ce mai daraja yanzu, don zaka zo mai yiwa Allah mai da kai kai ne malamin wa'azin masallacin Juma'a, kai ne malamin wa'azin masallacin Idi, kai ne malamin wa'azin Maulidi, kai ne malamin wa'azin yan brothers, kai ne malamin menene, to sai ka ji sai ka rinka kula da waɗannan ladabba. In ba haka ba sai ka zo kana bankaura. Allah ya kiyaye. To sai malai ya ce walidhalika wa ba'a ulama'ul hadisi. Ash-Shaykh al-Albani sai ya ce don haka ne malaman hadisi, jazahumullahu khairan, Allah ya saka musu da alheri, suka ainihin yi rubutu ala ba'd mashtahara minha kutubat takhrijat, sai suka rubuta ainihin littattafai na takhriji akan shahararrun littattafan hadisi, littattafan hadisi da ke zagayawa cikin mutane. To sai malamai suka tsaya suka ainihin yi musu takhriji, shine kowanne ainihin hadisi sai a faɗi matsayin shi. Kaga Ibnu Hajar dan ƙwararren malamin hadisi ne shi dan dama, don haka Ibnu Hajarin yake takhrijin hadisan shi a cikin Bulugul Maram, tare da cewa shi kanshi Ibnu Hajar akwai kurakurai da dama na faruwa gare shi a cikin Bulugul Maram. Don haka Bulugul Maram na daga cikin littattafan da Ibnu Hajar bai amince da takharijat ɗin da yayi ba, domin a ƙarshen rayuwar shi ya ce akwai wasu littattafai nawa da na rubuta a farkon rayuwata, to ban amince da irin yadda ainihin na bi na rubuta su ba, domin a lokacin ni kaina ban ƙware ba. To don haka ashe yanzu sai an samu gogaggen malamin hadisi zai iya karantar da mu Bulugul Maram, domin akwai abubuwan da Ibnu Hajarin a cikin Bulugul Maram zai ce hadisi kaza wane ya ruwaito shi, kuma sai a waye gari gaba ɗaya ba wane ne ya ruwaito shi ba. Akwai hadisin da Ibnu Hajar zai ƙara lafazin shi, kuma sai ka koma ka duba inda ya ce ya ɗauko shi babu wannan ƙarin lafazin. To don haka Bulugul Maram littafi ne na ƙwararru gogaggun malaman hadisi. Wannan magana da na faɗi daga Ibnu Hajarin, babban almajirin shi a Sheikh Abi Abdurrahman Sakhawi, ɗalibin shi, shi ya faɗe ta a cikin tarihin Ibn Hajar ɗin da ya kawo a cikin littafin shi mai suna Az-Zaw'ul Lami li Ahli al-Qarn at-Tasi. Yace malami na Ibn Hajarin ya yi min wasiya dangane da littafan shi, ya ce akwai wasu littafai nashi waɗanda ya amince da su, kamar irin su Fathul Bari, kamar su irin Al-Isaba. Yace akwai kuma waɗanda yake shi kanshi bai yarda da abubuwan da ya rubuta akai ba. Ba wai bai yarda ba, a'a, yana magana ne da malamai duniyar ilimi, dan kada malamai su zo su ga yayi kuskure su ce to dan me ya kaza. Amma kai da ke ɗalibi, to kai zaka iya dogara da littafin.
Ka fahimci wannan magana da malamai ake. Amma ƙwararren malami to shi ba zai mai da Bulugul Maram ya zama mishi mu'tamadi ba. Misali, akwai hadisin da wata mata ta ce wa Annabi, to ya Rasulullahi, wannan jinin haila idan na wanke shi bai wanku ba fa, ya zama ga sauran jinin? Sai Annabi ya ce ai babu komai, tun da kin wanke da ruwa, ruwan ya isar miki. Sai shi Ibnu Hajarin sai ya ce wannan hadisi isnadin shi mai rauni ne, kuma ainihin Tirmizi ya fitar da shi. To wannan maganar kuskure ce, isnadin wannan hadisin sahihi ne, ba Tirmidhi ya fitar da shi ba, amma Bai Haƙi ya fitar da shi. To kaji ɗaya daga ciki. Sa'an nan a can gaba in ka koma babin sallama, Ibn Hajarin ya ka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu dama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu hagu, ya ce isnaduhu sahihun, ya ce akhrajahu Abu Dauda. Eh, gaskiya ne, isnadin hadisin sahihi ne, amma ba haka Abu Dauda ya ruwaito shi ba. Abu Dauda ya ruwaito shi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu dama, assalamu alaikum wa rahmatullah hagu, babu ƙarin wa barakatuhu a hagu. To yanzu waɗannan irin kurakuran, to in kai ɗalibi ne sai ka tafi a kai, don kai ma ba za ka iya gane ya aka ina aka kwana ba. In ka ce gashi kuskure ne, in an ce gyara za ka iya? To amma ka bar waɗanda suke ainihin malamai ne wannan mas'alar su ce. Don haka da Ibn Hajarin ya ce wannan littafi gashi gashi, to yana magana da malamai ne. Amma kai sai ka ɗauki Bulugul Maram ka zama hujja da shi. Kuma kai da kake son suka ba za ka ce to ai Ibn Hajar din ma ya ce bai yadda da Bulugul Maram ba. A ai ba dukkanin matsalolin ciki ba ne, matsalolin takhrijat ne yake magana akai. Ai an fahimci wannan maganar da kyau ko jama'a? Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To saboda ainihin yadda lokaci ya kure, insha Allah ta'ala sai kuma an zo karatu na gaba za a ci gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.